Wata guda za ka samu Gwamna Bello Matawalle ya ci da almajiri da maraya da mabukaci ɗan gudun hijira 363,000. Allahu akbar. Duk wata, yanzu muna cikin wata na 13. Gobe in Allah ya so za a tara wannan makarantun dukansu. Mai son ya gani ya zo ƙarfe 11 a ma'aikatar mu ta kula da makarantun Alkur'ani da ƙungiyoyin musulunci, zai iske waɗannan mutane. A wata, zan maimaita, gwamna na ci da aƙalla mutum 363,000 abinci. Muna kira ga dukkan musulmi wanda yake ke da ma da ba musulmi ba, don kowa na son zaman lahiya. In ba ci an haƙo shi ba, ina magana zaman lahiya? Da haka a yi ƙoƙari yadda yake alkhairi shi ma a tabbatar da an yi alkhairin da yake kan mummunkawa, a jefa mishi ƙuri'a, a yi ƙoƙari a wayar da kan jama'a, a dawo a jefa mai ƙuri'a, ya dawo ya ci gaba da mulkin wannan jiha tamu. Muna fata Allah ya muna wannan gata, kuma in ya gama wannan shekara 4 wanda ya gade shi, muna fatan ya zamo shi zai ci gaba da wannan ayyuka alkhairi wanda yake a kansu. Sannan kuma shi Allah ba shi abun da ya yi gwamna, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato ita wannan ma'aikata wadda ke kula da jin daɗi da walwala na makarantun Alƙur'ani mai girma, aka fi sani da cewa makarantun allo, da kuma ƙungiyoyin addinin musulunci, ta samu kulawa ta musamman ga shi mai girma gwamnan wannan jiha tamu, Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda yake abun hadda ban mamaki. Wato wani iska ne da wata guguwa ta taso, aka dunga yaƙar almajiran Alƙur'ani, wanda yake mun ɗauka duk mai yaƙar makarantun Alƙur'ani to yana yaƙa Alƙur'ani ne kai tsaye. Mai yaƙa Alƙur'ani ko yana yaƙa Allah ne ga baki ɗaya. Wani wuri, wasu jihohi, kai tsaye ba kunya ba tsoron Allah, an dunga kora almajirai, kuma kora wani wuri kora kare ake musu. Za a tattara su yadda aka ga dama, a kwaso su da sunan za a mai da su wurin uwayensu, a zo inda bai dace ba a watsar da su, a tai a bar su da sunan cewa wai suna yawo, su ne 'yan ta'adda, su ne 'yan kaza, su ne 'yan kaza, kan ƙarya da rashin jin tsoron Allah da rashin jin kunyar yin ƙarya, tun da an san inda ɓanna ke faruwa. To lokacin da aka ce dukkan almajirai kowane a mai da shi gidan uban shi, an manta da cewa wasu marayu ne, an kashe uwa, an kashe uban, wani kuma baya da za a yi ya rayu in ba cikin gari ba, ba wai don magana karatu ba. Allah saka ma Shehu Ɗahiru Bauchi da alkhairi ga wani bayanin da ya ce ba abun da ya haɗa karatun Ƙur'ani da bara in ba tilas ba. Matsuwa ta zo, ba a damu da wannan ilimi ba, wanda yake kuma kowa na da 'yancin ya nemi ilimin da yake buƙata. Najeriya kowa na da 'yancin ya zauna inda yake buƙata. To amma duk sai aka manta da wannan, aka ce dole ne a ƙuntata wa masu hidimar karatun Alƙur'ani mai tsarki, har ma ba su da 'yancin walwala a cikin Najeriya da suke so, kowa a mai da shi gidansu. To aka kwaso su aka kawo mana, alhamdulillah ya karɓe su karɓa mai kyau, ya mai da su ɗin gidajensu. To daga baya sai Allah ya jefa mai girma Bello Matawalle tunanin cewa a'a, shin waɗannan Masu karatun Alƙur'ani, idan muka ce mu kore su da jihar Zamfara, ina magana cewa muna gabatar da mulki na ƙasa ta shari'ar Musulunci? Inda aka ce ana gwamnatin shari'ar Musulunci kuma an kori masu karatun Alƙur'ani, to mi a hujja? Kuma sannan mutanen nan bayi ne na Allah, suna da alhakin cewa a kula da su, kuma Allah na son a kula mai da bayi ne. Sannan musamman cewa duk wanda ya kula da almajirin Alƙur'ani, to Allah zai kula shi ta musamman. Da an yi kwamiti na mai da almajirai garuruwansu da karɓo wanda aka turo, kawai nan take kawai sai ya dakatar da wannan kwamiti, ya ce madadin ma wannan wanda aka koro muna aka kawo muna ɗan Zamfara, alal rahabi wa sa'ati ya karɓe shi. Wani ma wanda yake ya ga yana iya zama Zamfara ya zo shi ma inda zai karatun Ƙur'ani, an karɓe shi. Almajiran da ke nan cikin Zamfara, to zai ɗauki gatancin su tsakani da Allah. Ya ce ya ɗauko shirin da yake duk wanda zai karatun Ƙur'ani a jihar Zamfara, ko daga ina ma ya zo, to ya ɗauki abincin shi, bai buƙatar sai ya bara sannan ya ci abinci. Ganiya ta abin da ya gaya mani, ya ce zai shirya abinci na safe da na rana da na dare ga dukkan almajirai masu karatun Ƙur'ani, ba da dibin ma ina sun ka hito ba. Kuma ya ba da sanarwa sanda duniya ke yaƙa almajiran Ƙur'ani, shi ya ba da sanarwar cewa shi ba zai shiga wannan shirme ba, ya ma buɗe ƙofar jiha te kowa almajirai su zo, zai tallafa musu da abinci. Kuma ya ce mani bayan abinci yana da niyyar zai donga ɗinka masu uniform, tufafi duk shekara. Bayan su ya ce inda babu wurin kwana, insha Allahu zai gina musu wurin kwana isasshe, inda ba azuzuwan karatu zai gina masu, inda babu toilet zai gina masu. Akwai shugaba na APC yana wurin zaune, Tukur Ɗan Fulani, sai ce ranka ya har da sola. Ya ce i ko ina inda ba lantarki za a samu sola. To saboda in za ka ɗauki kaya inda gaskiya ke sai ka jinjina. Ya haɗa mu da kwamishinan local government, wannan Sarkin Fawa Dambo, Allah saka mai da alkhairi, ya ce aje a yi tsari yadda za a ɗauki nauyin dukkan makarantun Alkur'ani wanda ke cikin jihar Zamfara. Muka te muka zauna, aka yi mai tsari uku. Ga wannan in za a yi koce kam so uku, ga abun da za a yi ga dukkan jiha, aka kwatanta yawansu. Wannan kuma in wancan ya yi nauyi, to ga wannan, wannan kuma a fara da shi. Alhamdulillahi, ya fara da cewa to Gusau Local Government, saboda dai headquarter ta jiha, a ɗauki makaranta 10, sannan a dunga ba su buhun shinkafa goma goma. Sannan kowace local government a ɗauki makaranta uku uku, a dunga ba su buhun masara goma goma, saboda hatta ita dussa da sauransu za a yi amfani da shi a dukkan ƙauyuka. Nan birni kuma matanmu sun cika da son a ci bilis, sai a ga cewa in an ce sai an yi surhe sannan a abinci, abin zai kawo wani rashin fahimta. Da haka a ba su shinkafa. Ko muka fara da shinkafa 'yan gwamnati wadda yake ita ce duka koli, buhu 10, a buhu goma goma a makaranta 10, kaga buhu 100 kenan. Can kuma buhu uku, buhu goma goma ga makaranta uku uku, yawan local government 13 a hidda Gusau. To haka muka fara, kuma ana ba da kuɗin cefane. To bayan an yi na ɗaya, sai muka ga cewa an samu rarar kuɗi bisa ga yadda muka yi ƙoƙarin kwatanta kuɗin buhuwan shinkafa da na masara. Sai muka ga cewa to abin da ya kamata mu taimaka mai girma gwamna saboda alkhairi ya game ko'ina, sai mun ka ƙara makaranta 10 nan cikin garin Gusau. Muka ce to nan Gusau da kewaye za a ba makaranta 20 waɗannan buhu goma goma, waɗannan buhu huɗu huɗu kenan, kaga buhu 140 kowane wata. Sannan kuma ko ina da ɗan kuɗin cefane. Su kuma ƙauyuka muka bar su makaranta uku uku a kowace local government. Bayan an yi wata ɗaya biyu, muka ga cewa har ya waje dai abin da gwamna yake buƙata rahama ta Allah, mu ma muna buƙata mu yi haƙuri da abin da za mu samu, mu sake ƙara makaranta 10 ga Gusau Local Government. Sannan local government mu ƙara makaranta huɗu huɗu, sai ya zama muna ba makaranta 30 a cikin Gusau Local Government. Makaranta 10, buhu goma goma, Makaranta 10 buhu huɗu huɗu. Daga baya sai muka ce to a cire biyu biyu cikin 10 su koma takwas, a cire guda cikin su koma uku. Da haka makaranta 20 buhu uku uku, makaranta 10 buhu takwas takwas. Local government sai muka ce to a cire buhu huɗu huɗu, a ba su makaranta kowace na asali buhu shidda shidda, saura kuma makaranta huɗu a ƙara buhu huɗu huɗu. Don haka ga yanzu mai girma gwamna yana ci da makaranta 121 ko da biyu, wanda yake in mun kwatanta aƙalla in aka yi abinci mutum 100 zai ci a kowace makaranta. Wannan banda almajirai, akwai matalauta ga unguwa, akwai 'yan gudun hijira, akwai marayu, akwai talaka, akwai dai sauransu da yawa da yawa. Saboda tsarin da muka yi ana bi a ga me ake ko da yaushe. Da yawa za mu taimaka abincin na an yi shi mai kyawu, amma kuma wasu ba almajirai ba ne, 'yan gari ne, saboda talauci ko kuma maraici ko gudun hijira, duka kuma ana ci da su. Aƙalla dai mu ce kenan kowace makaranta ba ka rasa mutum 100 wanda zai ci abinci duk aka yi. Kenan za ka samu mutum 12,100 a kowace makaranta sun ci abinci in an yi, in an haɗa ga baki ɗaya za a samu jumla a jiha an ci da mutum 12,100. Idan ka haɗa wata guda za ka samu Gwamna Bello Matawalle ya ci da almajiri da maraya da mabukaci ɗan gudun hijira 363,000. Allahu akbar. Duk wata, yanzu muna cikin wata na 13. Gobe in Allah ya so za a tara wannan makarantun dukansu. Mai son ya gani ya zo ƙarfe 11 a ma'aikatar mu ta kula da makarantun Alkur'ani da ƙungiyoyin musulunci, zai iske waɗannan mutane. A wata, zan maimaita, gwamna na ci da aƙalla mutum 363,000 abinci. Kuma sannan da Allah ya ce, "Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Abun nan da gwamna yake yana yi ne saboda Allah, bai buƙata a ce an gode, bai buƙata sakamako da gare ku. Dan alhamdulillah, wani abun sha'awa, cikin watan nan 13 gwamna bai taɓa cewa ku ba wani kaza ba, ko ga wani ni na turo shi. Ya ban muna amana tsakaninmu da Allah, mu kuma mun riƙa gwargwado, muna son abun nan ya kai ga kowa kuma kan amana. Bayan wannan kuma akwai ƙungiya 50 da 'yan kai wanda gwamna ya alƙawarin zai dunga ba su 50,000 50,000. Alhamdulillah, an ba su wancan wata, wannan watan ma kuɗin suna hannunmu. Za a ba wannan ƙungiyoyi tallafi na fiye da 50,000 50,000, fiye da ƙungiya 50. Da haka muna ganin cewa mai girma gwamna ya yi ƙoƙari kuma ya yi abin a yaba mishi. Duk wanda zai tallafa ma almajiri wanda ba ya da ceto, ba ya da gata, bai da kowa sai Allah, to haƙiƙa ya gwada shi na Allah ne. Kuma Gwamna Bello Matawalle ya gwada cewa shi ne wato wanda yake shi ne jigon tafi da shari'a musulunci a wannan ƙasa tamu, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ci da abinci babu abin da ya daraja ta cikin sadakoki a addinin musulunci. Abdullahi ibn Salamin, sanda manzo Allah ya hijira zuwa Madina sallallahu alaihi wasallama, ya tattaro Yahudawa ya ce, "Ku zo mu je mu duba in jarraba shi in gani, in ya tabbata shine annabin ƙarshen zamani na gaskiya, mu ba da gaskiya da shi, idan bai tabbata ba, mu dawo gida mu yi shawara." Da aka ta abin da ya fara jin kina cewa, "Afshu salam wa at'imu ta'am wasilul arham wasallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam." Yace a'a. Ya saurara, ya ce manzo Allah ya ce ku ɗaiɗaita aminci da zaman lahiya, salamu alaikum, salamu alaikum, da baki da zuciya da komi, kada wani ya cuci wani. Sannan ku dunga ci da abinci saboda Allah, ku dunga sada zumunta, ku dunga raya dare kuna sallah sanda kowa ke bacci, za ku shiga aljanna Ubangiji cikin aminci. Ya ce to kakkat, ni na ba da gaskiya, ashhadu an la ilaha illallah rasulullah. Sannan Ubangiji na cewa falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masagabatin, ya ce yatiman za maqraba. Me ya hana ku yi ƙoƙari ku tsallake tudu wanda ka hana ku tsira? Ya ce mi awon tudu shine ya ce ka yi ƙoƙari ya zama ka fanso wani mutum wanda an ka kama.
Talauci ne ya kama shi yana bauta, a baƙiya sun kama shi, a menene wanda dai a cikin halin ƙaƙanika ya kafan so shi ya samu walwala, ko kuma ka ci da mutum guda mayunwaci, maraya ko miskini. To mutum guda, balle wanda akalla zai ci da mutum 363,000 ga wata akalla kenan. To da haka wannan gaskiya ya taka rawar gani, muna fata Allah saka mai da alkhairi. Ko mu sani cin nasarar shi wa cin nasarar mu ce ko almajirai masu allazi wahidun da malamai, tun abincin nan malamai suna ci, abinda kawai muka hana a ɗauki ɗanyen abinci a kai kasuwa. Su ma malamai mun ne musu godiya, har yau ba mu kama da yawa ba, ba a rasa wato bara gurbi, amma kuma da an kama ɗai biyu za yi magata an bari ma ko wanda zai ƙoƙari ma ya ƙara da kuɗin shi a yi cewa ne. To da haka malamai kuna cin abinci, almajirai kuna cin abinci, ba a tsangwama ku, kuma ya kun ji nuhi ne zai maku gatan da ba ku koma ɗaukan kwargo ku ta yi bara. Za a abincin ku zai ce muku gida, za a yi muku tuhahi, za a yi muku ɗakunan kwana, za a yi muku azuzuwan karatu, za a yi muku toilet toilet, sannan kuma ba wanda zai tsangwame ku. Ku koto da me za ku saka? Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Allah ya ce shin akwai wani abu wanda zamo ya kamata zamo sakamakon kyautatawa sai kyautata? Da haka muna kira ga dukkan musulmi wanda yake ke da ma da ba musulmi ba, dan kowa na son zaman lahiya. In ba ci an haƙo shi ba, ina magana zaman lahiya? Da haka a yi ƙoƙari yadda yake alkhairi shi ma a tabbatar da an yi alkhairin da yake kan mummunkawa, a jefa mishi ƙuri'a, a yi ƙoƙari a wayar da kan jama'a, a dawo a jefa mai ƙuri'a ya dawo ya ci gaba da mulkin wannan jiha tamu. Muna fata Allah ya muna wannan gata, kuma in ya gama wannan shekara 4 wanda ya gade shi, muna fatan ya zamo shi zai ci gaba da wannan ayyuka alkhairi wanda yake a kansu. Sannan kuma shi Allah ba shi abun da ya yi gwamna, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Zama lafiyan nan da gwamna ya ba shi matukan muhimmanci. Da mutum ka ba da zaman lafiya, wallahi da Bello Matawalle ya ba mu zaman lafiya. To abu ne na Allah, kuma abin da Allah ya so kai baka isa ka kau da shi ba sai lokaci yayi. Amma dai Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyan wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Wallahi Allah na tare da masu kyautata. Da haka muna zato, muna kyautata zato, insha Allah Allah na tare da Bello Matawalle, kuma Allah ya taimaka mishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.